To gaskiya mun yi baƙin cikin mutuwan shi. Ko da in Allah ya yi abu kuma bayan da za a yi.
Gaskiya ba za mu taɓa mantawa ba, saboda ya yi mamu adalci da yawa.
Gaskiya na ji daɗin ayyukan nan da ya fara. Daga gani mutum ne mai ƙwazo, mai ƙwarin niyya wanda zai yi abu.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu mai farin jini, shirin Faɗi Muji. Shirin Faɗi Muji shiri ne da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Demokradiyya TV. Da fatan za ku biyo mu kuma za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan shiri. To a yau 15 ga watan Disamban shekara ta 2022 tsohon gwamnan jihar Kaduna Mr. Patrick Ibrahim Yakowa yake cika shekara 10 da barin duniya, inda ya bar duniya a 15 ga watan Disamba na shekara ta 2012. To a daidai wannan lokaci za mu ji ra'ayoyin al'umma dangane da alherin da suke ciki akan rasuwarsa da kuma abin alkhairin da za su iya tunawa game da shi wanda ya yi. Da fatan masu kallon mu za ku biyo mu kuma za ku ji daɗin kasancewa da mu a wannan shiri. Hindatu da Abdulaziz ke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na Faɗi Mu Ji. Da fatan za a yi sha kallo lafiya. A rana irin ta yau 15 ga watan Disamba shekara ta 2012 tsohon gwamnan jihar Kaduna Patrick Ibrahim Yakowa ya bar duniya. To me zaka ce akan alhinin mutuwansa kuma da me zaka iya tunawa da shi?
To gaskiya mun yi baƙin cikin mutuwan shi. Ko da in Allah ya yi abu kuma bayan da za a yi. Allah shi ne ke abin da ya ga dama ya yi abin da ya so. Da haka mun mutum lokaci ya yi bayan da za a yi. Abin da muke tunani da shi, muke tuna shi, kamar mu da muka taɓa yin aikin gwamnati. Akwai wani bashi da muke bi. Mutumin nan ya zo ya dinga biyan mu tun daga kan albashin wata 3 ne ko 4 ne, haka har mun kai ƙarfe 2 dare ana biyan mu albashin nan. Ya za mu yi manta da shi? Duk ma'aikacin da ya ce ya manta da Yakowa, ƙarya yake yi. Bayan wannan ya zo zai ba mu kuɗin hutu, Allah bai kaddara ba sai wannan mutuwa nashi, Allah ya ikon shi. Amma game da aikin gwamnati gaskiya ba za mu ce komai ba. Gaskiya ya biya mu hakkin musamman ma'aikatanmu na local government. Ya biya, mun ji daɗi kuma alhamdulillah ba za mu manta da shi ba wannan gaskiya. Aha, dole a faɗi gaskiya.
Ta yau 15 ga watan Disamban shekara ta 2012 tsohon gwamnan jihar Kaduna Mr. Patrick Ibrahim Yakowa ya bar duniya. To me zaka iya cewa dangane da mutuwansa? Wani irin alheri ka tsinci kanka kuma wani irin abu ne wanda yi wanda ba za ka taɓa mantawa da shi?
Saboda hanya wanda sun yi akwai kyau, sabo hanya din da pole na wuta wanda sun yi, kowa ba go slow yanzu. Da sabo hanya wanda sun sa na Barnawa ma ba su gama ba, amma insha Allah zai su gama. Saboda Allah mun zauna lafiya, ba rigima kama za a samu bomb, ba samu bomb, sai masu abun na hanyan sabo wancan zai je Kafanchan din ne shine akwai matsala, amma insha Allah zai su gama abin da kyau.
To akwai wata shawara da zaka ba wa gwamnonin da suka biyo bayan Yakowa irin su koyi da irin halayyarsa?
Masu gwamnati wanda muna hannun shi yanzu sun yi ƙoƙari, sun yi komi da komi. Allah su ba su lafiya, ko su sun sauka ko ba su sauka, Allah shi ne yana taimaka kowa. So amma daga wannan mulki zai su koma hannun mulki wanda yana zuwa.
Sai ba za mu taɓa mantawa ba, saboda ya yi mamu adalci da yawa. Ya gyara mamu hanyoyi, ba mu rasa abin kashewa ba, ba mu rasa sutura ba. Amma yanzu ina gaya maka, abinci ya yi mamu wuya. Abinci ba mu samu, muna kwana a haka. Sai mutum ya fita yana nema, wata kila ya samu, wata kila mutum ba zai samu ba. Yauwa, amma yanzu gaskiya yadda muka shiga yanayi ba mu ji daɗin shi ba. Gaskiya har yanzu muna kuka ya Yakowa, ko ba haka ba? Ka gani, na ɗaya ya gyara mamu wuri. Na ɗaya ya yi mamu gadi, ya yi mamu hanya. Na biyu, komi da komi ya yi mamu, ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Gaskiya, ni nawa kenan.
To.
To a rana irin ta yau, 15 ga watan Disamba shekara ta 2012, tsohon gwamnan jihar Kaduna Patrick Ibrahim Yakowa ya bar duniya. Shin da me zaka iya tunawa da shi, ko kuma in ce wanne irin alheri ka kasance a ciki?
Eh, abin da zan iya cewa, akwai hanyar da nake bi a lokacin, kamar wajejen hanyar Kafanchan gaba da refinery. Akwai aikin hanyar da ya dangana ta daga Anguwar Rimi. Akwai gadan da ya fara. Gaskiya na ji daɗin ayyukan nan da ya fara. Daga gani mutum ne mai ƙwazo, mai ƙwarin niyya, wanda zai yi abu mai kyau wanda za a amfana. To yana kan aiki, ya taso da ƙoƙarin wannan aikin, kuma Allah ya sa ya rasu. Gaskiya na ji daɗin wannan, irin waɗannan muke so.
A ranar irin ta yau, 15 ga watan Disamban shekara ta 2012, tsohon gwamnan jihar Kaduna Mr. Patrick Ibrahim Yakowa ya bar duniya. Shin wani alheri ka tsinci kanka a ciki, kuma da wani abu ne zaka iya tunawa da shi?
Eh, alhamdulillah, ɗaya daga cikin abubuwan da zan iya tunawa wanda tsohon gwamnan jihar Kaduna ya yi, wato Patrick Yakowa, akwai titi da ya yi a nan mai suna Yakowa Street, wanda da wannan nukan tuna shi, lallai nukan tuna ga abin da ya yi kafin ya rasu. Wannan shine abin da zan iya tunawa a kan shi.
To alheri fa irin na rashi da aka yi?
To alhini na rashinsa kuma ba za a ce ba a yi ba, tunda wanda ya shugabance ku kuma ga abin da ya yi, har ma ga ɗaya daga ciki na faɗa muna tunawa, akwai alhini gaskiya. Eh.
To akwai wata shawara da zaka ba waɗanda suka biyo bayansa, waɗanda suka yi gwamnan jihar Kaduna, irin kyawawan halayyarsa ko kuma wani yunƙuri da ya wanda ya kamata a ce sun ɗauka su yi koyi da shi?
Eh, to alhamdulillah, lallai waɗanda suka biyo bayan sa ma sun gwada irin nasu, suna nasu ƙoƙarin. Eh, a shawara ma ga kowane gwamna ma, ba ma waɗanda suka biyo Yakowa ba, shine ya ji tsoron Allah, ya ma mutane abin da ya kamata. Wannan shine shawara na ga dukkansu.
To madalla masu kallon mu, tattaunawa kenan tare da al'umman gari dangane da mutuwar tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Sir Patrick Ibrahim Yakowa, inda yake shiga shekara 10 da barin duniya, inda aka rasa shi a shekara ta 2012, 15 ga watan Disamba. Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu da wannan a cikin wannan shiri na Faɗi Mu Ji, kuma kun ilmantu. Muna fata za ku biyo mu a wani shirin domin ku ji yadda tattaunawar mu za ta kasance akan wani batu. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokradiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai kuma jami'in da ya sada ni da ku Ibrahim Bello, sai kuma ni Hindatu da Abdulaziz na kasance tare da ku, nake muku fatan alkhairi, da fatan za ku kasance da mu a wani shiri na Faɗi Mu Ji.